Akwai rasuwa kana da aka kuma yi ta Malam Ibrahim Musa Fage, mataimakin darakta a ma'aikatar ƙananan hukumomi ta nan jihar Kano, wanda ya rasu, kuma an yi jana'izarsa yau. Ya rasu yana da kimanin shekaru 52.
Allah sarki.
Shi Malam Ibrahim Musa Fage ya rasu ya bar iyalai da 'yan uwa, cikinsu kuma har da abokin aiki, abokanan aiki ma zance, Hassan Musa Fage da Yakubu Musa Fage, 'yan jarida.
Kwarai da gaske.
Da kuma ɗaya ɗan uwan nasa Usman Musa Fage. Tun aka yi jana'izar Malam Ibrahim a Fage, a unguwarsu da ke nan titin Takanakal. Ko? Titin Takanakal.
Kwarai da gaske muna.
Kuma mun samu wannan sanarwa daga ɗan uwansa Yakubu Musa
Fage. Abokin aiki. To Ubangiji Allah ji kan Ibrahim Musa Fage. Allah sa aljanna makoma, kurakuran duk da ya tafka lokacin yana raye. Allah kai ne mai yafiya, kai kake yafiya. Ubangiji Allah ya yafi masa.
Amin ya Allah.
Ubangiji kuma ka fita mu duka musulmi. Addu'a da kai wani, addu'a da wani zai maka ce.
Da iyaye.
Da iyaye.
Da 'yan uwa.
Da 'yan uwa da dangi da abokan hulɗa da 'yan unguwa kansu. Wannan ba ƙaramin rashi ba ne. Allah sa aljanna makoma.
Amin ya Allah.
To DJ, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, kin san jiya ne farkon kama shekarar musulunci.
Haka.
Da kuma gwamnatin jihar Kano, ban sani ba ko a wasu jihohin ma.
A wasu jihohin ma An ba da hutu.
an ba da hutun? Na'am.
An ba da hutu zahiri.
To kullum idan aka ce shekarar musulunci ta kama, abin da nake tunawa kanmu shine shekara ce, farkon shekara ne na sober reflection, na waiwaye adon tafiya. Kuma yadda duniya ta zama ta rikice zan ci, idan kika duba ta mai infiraji da ya ambaci maganar rikicewar duniya, a yanzu ake ciki.
Duniya makwanta rikici.
Kuma in kika duba ba wai wata nahiya guda ɗaya da aka tsallake ba, duk inda kika je yau a duniya, duba abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya.
Gaskiya ne.
Dubi irin kisan kiyashin da yake faruwa da jinin da ake zubarwa. Dubi kuma irin abin da yake faruwa a Ukraine da Rasha. Dubi abin da yake faruwa a yankuna daban-daban na duniya. Ba inda zaki leƙa ko na saƙo, duk wata nahiya, duk wata hemisphere a duniya, inda zaki ji ana zaune lafiya.
A nan Afirka kaga ga Congo.
A Afirka kuma ga Congo, ga Sudan,
Ga Sudan, ga Libya.
Ga Libya, ga kusan abubuwa dai da yawa waɗanda, ga kuma abin da yake faruwa a yankin Sahel. Idan kika duba waɗannan ƙasashe na yankin Sahel, irin su Nijar, irin su Mali, irin su Burkina Faso da sauransu, zaki ga nan ma dai akwai matsaloli na ta'addanci da suke faruwa daga ƙungiyoyi daban-daban, kama ga ISWAP, kama ga Al-Qaeda, kama ga sauran ƙungiyoyi daban-daban. To mu nan abubuwan da ya kamata mu kalla a cikin gida. Yau duniyar Najeriya kullum duk inda kika je kika tsugunna, wahalhalu na rayuwa ake lamenting, ake ta kokawa, musamman abin da yake da alaƙa da abin da ɗan adam zai kai bakin shi. Mu yaƙin mu Yau fari gobe tsumma.
Yau fari gobe tsumma.
Kuma babban yaƙin da mu muke fuskanta, yaƙi da yunwa. Kuma kin san yaƙi da yunwa Ba ƙaramin yaƙi ba ne ba, saboda in aka ce yunwa, ambata ta ma baya da daɗi.
Ai ko babban yaƙi. Subhanallah.
Kuma dubi irin yanayin abubuwa da suka faru na taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da halin da muka samu kanmu a ciki yau, abin da ka gagare shi kai kanka, to kai abin kai ya gagara. Za ki ga yau kullum ba mu da wata hira a majalisa ne, a teburin mai shayi ne, a ma'aikatu ne, a inuwar shaƙatawa, kullum abin da za ki je, musamman magidanta, abin da za ki ji ana magana shine abinci kaza, abinci kaza, nau'i na kaza, tashin farashin kayayyaki, abubuwa dai da suka tattaru suka kaci wa magidanci. Wani ma ake gaya min ya ce wai yanzu in kana da ya'ya DJ, kar ka tambayi yaro ka ce wai ya ƙoshi, in ka bashi abinci shiru ya faɗa da kanshi. Ya ce to wannan wani abu ne wanda da ba a yin haka. Yaro tun da safe za a dafa abinci, duk shiga dubu ci dubu. Amma yanzu an daina shiga ciki, shiga dubu ci dubu, saboda yadda yanayi yake. Kuma waɗansu sukan kalli abun ta fuskar shugabanci da irin matsaloli da aka samu na irin yadda abubuwa suka kasa kai matsayin da za a warware su. In an kalli ta nan, ba wai laifi aka yi ba, saboda jagora wanda aka kallafa masa igiyar hakkinka da ta rataya a kafaɗunsa, Ya baka shugabanci na gari, ya tsamo ka daga cikin kangi, ya ƙoƙarin duk da zai yi amfani da damar su domin ya kyautata maka, saboda rantsuwa yi da abin da ya imani da shi. Walau musulmi, walau kirista, walau kowane irin addini kake bi, ka yadda lokacin da ka riƙe littafin da ka yi imani da shi za ka yi mulki na gaskiya da riƙon amana da tausayi da kyautayi da kuma duk abin da za a yi domin ka inganta rayuwar al'umma, kuma da sunan mulkin demokradiyya. To tana yin muka kalle shi kuma akwai wani hannun da ba ma kallon wani abu. Yau duk abubuwan da ake yadda duniya ta rikice, ki dubi yanzu sabon Allah ya zama ado. Mutum zai saba Allah ya dora a TikTok ya ce yayi kaza.
Subhanallah.
Mutum zai ake ga mace ta yi posting tana bragging, tana alfahari ta aikata kaza da yar uwarta ma ya mace. Abin zai baki tsoro in ka ji kaman ka zubar da hawaye. To wannan abubuwan na ai saban Allah daban, ka fito fili ka alfahari ka ce kai din wannan kuma ba ƙaramin mugun al'amari ba ne ba. Kuma Ubangiji Allah dama yakan jarabe mu da irin alayyarmu da irin aƙidar mu da abubuwan da muke aikata. Abin da yasa ita shekarar musulunci ta zama abin tunani ga musulmi, mu koma ga Ubangiji mu. Kullum idan ana faɗan matsalolin rayuwa na kan ce Allah mun yi maka laifi, Ubangiji Allah ka yafe mana, saboda babu wanda zai iya ɗora maka musiba ya kuma sauke maka ita idan ba Allah da ya halicce ka ba. Babu wani mahaluki a doron ƙasa, dan shi ma ba shi ya kan shi ba. Amma kullum idan muka ce shekarar musulunci, banda hutun da muke a gida, hutu ne da ya kamata mu zauna mai zaman sober reflection nan.
Mutum ya ga shin shekarar da ta wuce wani tanadi ya kansa, me ya aikata wa kansa,
Shekarar da ta wuce ka za ka yi wa kanka hisabi,
me ya tanada wa kansa, Tunda ai jiya aka yi dama hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
Me ka tanada wa kanka. Kwarai da ƙwarai. Kai ba na ce
kai wa kanka hisabi tun gabanin ai maka.
kafin Tun gabanin ai maka. To saboda haka waɗannan abubuwa na kabara iya yanzu yau da cin amana da cin dukiyar marayu da ƙin zumunci da ƙin ɗan uwa da abubuwan da ake aikatawa na manyan laifuffuka wanda Allah ya haramta ba, amma mu yi su mu kalle su a matsayin ado. Wani ma ba zai saba Allah ba sai ya je ɗakin shi. Ina ga mutumin da za a je ana dawafi yana yanke kuɗin mutane a Kaba. Ni wanda zai haka sai ga kaman ga Ubangiji ne aka nuna maka kace kai. Wani kuma a makabarta ana gina rami a wannan diyar. Mu da muke zuwa makabarta mu muke gani da ce. Idan kika ga lokacin da za a saka mutum a cikin diyar nan, ko da ranka aka saka ka aka lafta maka tukwane da ƙasa aka ce fito da kanka kana da aiki, balantana an karɓi ranka. Kuma in kika duba wai a gurin ne mutum zai saka hannu a aljihun wani ya ɗauke masa waya. Ai wanda ai ƙarshen tsoron Allah a ce ga wurin da kowa ya tabbatar da zai je ya shiga, kai kuma ka aikata zaluntar wala.
Bus stop ɗin ƙarshe.
Eh, shine bus stop ɗin ƙarshe. Amma kuma
daga ita mota ta gama ba sauran lodi.
daga ita mota ai Ai ba ta ai ƙwarai da gaske.
Ba ai ba sauran lodi.
Eh, babu. To annan gurin wai mutum. Sannan kuma garin neman duniya ai waccan duniyar ta gaba ake rasa ta. Abubuwa da yawa da suke faruwa, musamman kai ƙoƙarin arzikin dare da abubuwa za su faru sai ki ji an ce wai mutum ya sai kaya na biliyoyi, ya tanaji lokaci, ya yi hodin, ya ɓoye shi, ya tsammaci akwai lokaci da zai zo domin zai ci sahama ta ƙazamar riba. Ba ma riba ba ce, dan in ta wuce riba sunan ta riba. To kin ga da kafin duniya ta rikice din, kullum nakan ji waƙar da marigayi Dan Maraya Jos yake lokacin da yake wa babban amininsa ɗan gidan sarkin Katagum Alhaji Farin Tsoho, yake cewa a zamanin da haramun ɗin magudinta ake, yace yanzu ko wallahi haramun ɗin ci take gudu ko mutane suke binta. In Allah ya fushi da mu ya ba za mu ga illar fushin da ya da mu ba. Ai duk abin da za mu mu ji tsoron Allah mu guji fushinsa, saboda fushin Allah abin gudu ne, abin tsoro ce. Allah sa mu yi amfani da wannan dama ta bikin sabuwar shekara mu ƙara nisanta kanmu da abubuwa na kaba'ira waɗanda in sun juya suka zama musiba akan bani adam. Mu karkata wajen neman yardarsa da tsoron yanzu yanzu za ka iya mutuwa. Mutuwa ta fi jama da ake yanzu ya kamata ta zama izina ga mutane.
Kamar wutan nefa sai ka
Kamar wutan nefa sai ka ji ɗif, kuma ɗif kuma ba za ta dawo ba. Saboda in kika duba za ki ga akwai tashin hankali.
Subhanallah.
Mutuwa ta fiji'a da ake za ku rabu da mutum, yanzu sai a ce maka ana zaman makokin shi. To duk wannan in mutuwa bata zame mana aya ba, to babu abin da zai iya tsoratar da mu.
Dan duk misalin da Allah ya kake so ya maka na kai da zaka mutu yayi maka. Babu iyaye, babu uwa, babu dan uwa, babu uba, babu abokai, babu aminai. Duk wasu da kake tunanin sun shahara, sun yi shura a doron duniya, Allah ya kadda su. Ke karewa ma ina manyan manyan bayan Allah waɗanda ma ya ba su tabbas ɗin gobe kiyama da kwanciyar kabarin su da tashin su, ba sa cikin azaba. Ina ga kai da kake zaman wakafi a duniya wanda baka da tabbas? Ko kai yanzu idan kai kanka hisabi, wato DJ, wani lokaci in ne tunani, in ba dan albarkar masu albarka ba, da kai yi abin da ake kira self examination, ka kalli kanka da kanka, ka duba abin da kai daga fitowar rana zuwa faduwar rana, idan ka auna za ka ga abubuwan da kai wanda Allah zai karba na arziki, na tsoron, da abubuwan da kai na kaba'ira. Idan ka tsaya kai dogon tunani, sai ka yanke hukuncin ba za ka samu tsira ba.
Kai can abin da zai ɗauke mu da
ɗaya da ɗaya. To Ubangiji Allah shi kanshi tsoron ka tuna ranar ka saka firgici sai wanda Allah ya ba. Ai akwai waɗanda ma har ma faɗa yake ana cewa wai ba su san za su mutu ba. Na ce a'a, ai duk wani ɗan adam da kika sani a duniya ya san zai mutu.
Da gangan ne kenan.
A ƙwarai da gaske, ai ba a yi wani mahaluki ba. Karewa na taɓa ba da misali da tsohon shugaban America Bill Clinton. Wata rana yana lecture a Memphis, Tennessee, a jihar Amurka, yake cewa ran nan da Allah yake ba kowa, kowane mutum, duk gatansa, duk asalin shi, mutum guda ɗaya ake ba shi. Mai sai hana mai amfani da damar mu, tunda opportunity ne, dama ce, kuma once lost, in ta tafi ba za ta iya dawo ba.
Su ɗin ma da ake ganin su ne iyayen shagalallu.
Eh, su ɗin ne ma da ake ganin su ne kakannin kakannin shagalallu, amma suka yadda da haka. To yaya wani mutum kawai dan ya shaƙi iskar yanci da annashuwa da jin daɗi da ni'imar duniya da zuma a ce mun ba zai mutu ba? Ƙarya ne, ya san zai mutu. Duk yanda ka kai da matsayi, ai akwai irin ka da yawa duniya. In shugaba ne kai, akwai shugabanni da ka ji labari da ka gani wanda suka bar duniya suna kan ganiya su.
An yi dauloli sun
An yi dauloli daban-daban, ire-iren su waɗanda suka shuɗe. An yi shugabanni daban-daban, an yi waɗanda suka yi wa Allah, suka ci alwashin shi da gayya, suka ce in an yi me za a yi, alkiyama ma suka yi shakka zuwanta, kuma suka shuɗe suka bar duniya. An yi waɗanda suka ce su Allah ne ma, irin su Fir'auna, amma su fita bayan gari su roki Allah na gaskiya domin a yi ruwa, ya jarabe su a yi ruwan, su ce al'ummar su za a yi, domin hanya ce wadda za su shagala kuma za su halaka, kuma suka tafi cikin halaka. Ko Ubangiji Allah, kada ka tashe mu a cikin waɗanda suka bijire maka, waɗanda ranar kare kai ba ta buƙatar ka ɗauko wani senior advocate wanda yake ya kai babban lauya ya kare ka. Babu wannan ranar diji.
Subhanallah.
Babu na ai an ce God case no appeal ko?
Ba appeal.
Eh, hukuncin Ubangiji ba a ɗaukaka ƙara. Ranar da ya maka hukunci, ranar duk duniyar wannan yanayi baka da makubuta sai abin da Allah ya kuma shi yanke hukunci, hukunci ne da ya tabbata. Ubangiji Allah ya sa mu zama masu gaskiya, mu zama masu riƙon amana, mu zama masu tsoron ka. Duniyar nan take nawa ce a kwanakin da za ka yi, shekaru nawa za ka yi? Ka daɗe fa kana jin daɗi, ko da a cikin daula ne ka shekara 100.
Yanzu ma ana Allah na tuba.
Ba kuma za ka shekara 100. Dama mutanen da ne masu karko na gaske, sai ki ga mutum ya rarrafa kusa shekara 100 ɗin, amma da haƙoransa 30, kuma ya ci ya sha ya ji daɗin abu. Amma yanzu ina?
Sai yanzu su kumuni.
Eh, balantana ni ma kuma da yanzu shekara ta 60.
Kai baba ba ai gara kai ka ɗauko hanya. Wataƙila ka ce kana hararo ɗarin. Masu kumuni yanzu.
DJ.
Kai Allah kai mana.
To saboda haka Ubangiji Allah kai mana da kyau, Allah kai mana abinda za mu samu taimakonka da yadda na sani yau za a ce baba ya shiga hurumin wa'azi. Ai shi wa'azi ba ƙarya ba ne ba, kuma kowa ai nasiha za ka iya yin ta ga ɗan uwanka ƙwarai da gaske. Wani lokaci irin wannan nusarwar takan saka tsoro da imani a zukatan waɗanda suke da tsoro da imani.
Haka ne.
Ta kuma ki saka tsoron da imanin ga waɗanda imanin ya gushe daga zuciyarsu. Kin san wanda ya nisa, Bahaushe ya ce
Allah kai mana tsari. Baya jin kira.
Deja makon da ya gabata.